أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don faɗakar da juna da tunasar da juna kan abin da ya shafi wato addininmu na Islama. Akwai ‘yan abubuwa da suka faru a kwanan nan, wato na Malam Afakallah, Malam Abubakar Afakallah, wato wasu maganganu da ake ta fashin baƙi a kansu, wato maganganunsa, wanda a jiya na tsinkayi wato rubutun jama'a da maganganu da akan dai wato ita magana na Afakallah. Na yi ta ƙoƙari in nemi maganan in saurara, amma ban same ta ba, sai daga baya sai na saurara akan cewa ashe ba wai sound haka ya turo ba, rubutu ne ya turo wa shi wancan wa yake da suna, ina ji Abu Aisha ne sunan shi, wato shi kuma sai ya yi fashin baki akan wannan maganganu shi na Malam Abubakar Afakallah. So wannan maganganu da wato ya turo shi Afakallah ya jawo, kamar yadda na faɗa, cece kuce, ‘yan uwa suna ta maganganu, kowa yana fashin baki a kai, wanda kusan yana cikin manyan kusakuranmu a irin wannan lokacin. Idan abu ya faru, kowa sai ce sai ya yi magana, da wanda ya dace yi magana da wanda bai dace yi magana ba, sai ga kowa sai ya tsoma baki ya yi magana. Shi yasa ake samun kwaɓa da shiririta da yawa a irin waɗannan wato abubuwa. Daga cikin abubuwa da na tsinta wanda na gani a rubutu da maganganu, wasu suka rubuta akan cewa ai ya faɗi a jarabawa, wasu suka rubuta akan cewa ai bayi da tauhidi, wasu suka rubuta akan cewa ai kaza kaza, zargi da suka, haka maganganu suna ta yawo. To mu duba matsalan a wato ta fuska ta adalci, a kuma fuska wato ta shari'a, a mahanga wato ta shari'a. Ko da yaushe wato Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu zamanto adalai. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wa la yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci. Yin adalci shine ke kusantar da mutum zuwa ga takawa. Duk lokacin da mutum ya kasance wato zai zamanto adali cikin maganarsa, to lalle zai kusanci takwa, zai kusanci tsoron Allah. Duk lokacin da mutum ya zamanto yana da adalci a cikin magana, ba zai zamanto mai nadama a magana ba, ba zai zamanto mai kwangwabakon baya a magana ba. Da yawa idan ka ji mutum ya zo ya yi magana yana ba da haƙuri, za ka samu asali ya gina ta akan zalunci ne, za ka samu asali ya gina ta akan rashin adalci. Amma idan mutum ka yi adalci, ka ɗora komi a gurin zamansa, ka sa komi a gurin zamansa, to ba za ka yi nadama ba, sannan ba za a same ka da kwangwabakon baya ba. So wa'annan maganganu da suka ringa yaɗawa, suna cewa ya faɗi a jarabawa, ko bayi da tauhidi, ko bayi da aƙida, ko ni kaza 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 kaza, maganganu ne wanda sun gina akan rashin adalci, maganganu ne sun gina akan wato rashin bincike. Da farko maganganu da ya faɗa shi Afakallah na cewa ya ba wa gwamna haƙuri, menene menene, maganganu da ya ta jerowa yana abin nan. Abu na farko, a matsayinka na adali mai insafi, sai ka yi tunani ko kuma ka tambayi kanka me yasa faɗi wannan maganganun. Tambayan da ya kamata ka fara yi wa kanka na farko kenan. Amma kawai ka ji magana ka fito ka fara magana, ba adalci a ciki. Ya kamata farko ka fara tunani, wane da muka sani shi ya faɗi wannan maganganun, to me yasa ya faɗa? Ya kamata ka bijirar wa kanka wannan tambayan, me yasa ya faɗi wannan magana? Shin an tilasta shi ne ya faɗa? Ko kuma shin an ce idan ka faɗa za a sake ka? Ko kuma ta barazana aka ƙara masa? Ya kamata ka jefa wa kanka waɗannan tambayoyi gabanin ka fito kai magana akai, in dole sai ka yi magana akai. Idan misali abin da ya shafi tilasta shi aka yi, ko wani abu ne wato ya sa ya faɗi wannan maganganu, to ya kamata ka yi ƙoƙarin nema masa uzuri. Ina ga duk ƙarfin imaninsa bai kai Ammar ibn Yasir ba. Ammar ibn Yasir Bai kai Ammar ibn Yasir ba. Duk ƙarfin imaninsa, idan ka duba gidansu, iyalan Yasir, mahaifiyarsa Sumayya da baban shi Yasir da 'yan gidansu da shi Ammar ɗin, duka suna cikin as-sabiquna al-awwaluna. Suna cikin waɗanda suka musulunta a sahun farko. Suna cikin kuma waɗanda suka ɗanɗana azaban mushrikai. Mahaifiyansa wato Sumayya, mushrikai tsire ta suka yi. Tsire ta suka yi mushrikai. Ammar ibn Yasir sai da mushrikai, kamar inda malaman tafsiri mafiya yawa suka ambata ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha sadrahu, har dai ƙarshen aya. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce ta sauka akan Ammar ibn Yasir. Me ya faru da Ammar ibn Yasir? Mushrikai ne suka kama su. A wasu riwayan aka ce suka ce musu sai sun zagi musulunci. A wata riwaya aka ce sai sun zagi annabi. Riwaya kala kala, almuhim duka idan ka dunkule magana ce wanda ta kasance na suka a musulunci. An tare su akan sai sun soki musulunci ko sai sun zagi wani abu na musulunci. Ammar ibn Yasir yayi abin da mushrikai suka yi aikatawa. To yanzu kana irin shiriri ta kai kace Ammar ya faɗa a jarabawa, Ammar ya abin nan, ni adalci wa kanmu. Sai ka ce Ammar shi ba musulmi ne, ba mu'mini ne, bai fahimci aqida, bai fahimci tauhidi ba. Ammar ya maimaita abin da mushrikai suke so ya faɗa na suka musulunci. A lokacin Ammar ya taho gurin annabin Allah yana kuka, yi hankalin shi ya tashi, ana Ammar ya ridda, Ammar ya abin nan. Sai manzo Allah ya tambaye shi, ce ya kake jin zuciyanka? Sai ce ina jin zuciya na kintsa da imani, ba ni jin wani wato ras, ba ni jin wani ɗar, ba ni jin wani fargaba a imani na a cikin zuciyana. Sai wannan ayan ta sauka, Allah ce man kafara billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah min ba'di imani, bayan yayi imani, to wannan yana cikin bala'i, yana cikin musiba ta duniya da lahira. Sai Allah ce illa man ukriha, sai wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyar shi tana kunshe da imani, tana daure da imani. Tilasta shi aka yi ya kafirce, ya faɗi magana ta kafirce, amma zuciyar shi wato tana kunshe da imani. Allah ce wannan ne kawai zai sha. Wannan fa akan sahabin annabi ne wanda suna gidan suna cikin farko farkon musulunta. Annabin Allah bai ce ka bar musulunci ba, bai ce ka gaza ba, bai ce ka cin jarabawa ba. Bal ma annabin Allah ya ce kana nan akan abin nan ɗinka. Aya mu kuma ta sauka ta abin nan ɗin shi akan haka. To me yasa ba za ku nema wa ɗan uwanku uzuri ba? Me yasa ba za ku nema masa wato uzuri ba? Me yasa ba za ku yi tunanin me yasa ya faɗi wa'annan maganganu ba? Me yasa ba za mu yi wannan tunani ba? Abu ne mai kyau idan mutum ya fada irin wannan jarabawa ya tsaya ya cije a kanta, lallai wannan abu ne mai kyau, abu ne kuma a yaba shi. Abu ne kuma a yaba shi. Ga ɗaya daga cikin sabon annabin Allah, Habib. Habib ɗaya ne daga cikin wato Habib bin Zaid, ɗaya ne daga cikin sabon annabin Allah. Annabin Allah ya bashi takarda risala ya kai wa Musailimatul Kadhdhab. Wanda shi wannan Musailama shine wanda ya fito ya ce shi annabin Allah ne. Ya nuna cewa ana masa wahayi. Ya kirkiri wasu larabcin sai ce ai Qur'ani ne ma. Annabin Allah ya tura wa Habibu, ya tura da Habibu bin Zaid gurin Musailama ya ce ga takarda ka kai masa, ka kira shi zuwa ga musulunci, ga wato da shi da jama'ansa. Musailama da ya buɗe wannan takaddan sai ke cewa Habibu, atashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Shin zaka shaida annabin Allah Rasulullah, annabin Allah ne? Habibu ne zai ce na'am, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Eh lalle ina shaida annabi Muhammadu annabin Allah ne. Musailama ya ƙara cewa Habibu, hal tashhad anni Rasulullah? Shin zaka shaida ni annabin Allah ne? Sai Habibu yake cewa inna fi udhnaya samaman an sama'i ma taqul. Yace kunne na yana toshe. Akwai dalma da ta toshe kunne na, bana sauraron abin da kake faɗa, ban ji abin da kace ba. Wato yana masa izgi. Karshe dai Musailama ya sa aka kama shi, aka yanke harcensa, aka yanke kunnen shi, har aka shi akan haka. Kaga wannan jarabawa ce ta zo masa kuma yayi haƙuri wato akan wannan jarabawan har ya mutu. Abin yabo ne, abin lada ne mai yawa. To amma duk lokacin da wani ya fada a cikin irin wannan jarabawa, mutum ya fada a irin wannan jarabawa, ya faɗi wata magana, to ya kamata farko ka yi ƙoƙarin nema masa uzuri, me yasa ya faɗi wannan magana. Kafin ka zo ka ruguza shi ka ce ko bayi da dalili, ko bayi da tauhidi, ko ya faɗa a jaraba, dukkan mu za mu iya faɗa a cikin wannan irin wato jaraba. Dukkan mu, kamar yadda na faɗa, abin da aka fi so a jarabawa shine mutum ka tsaya ka doge ka cije. Amma kuma ba kowa yake da irin wannan halin ba. Ba kowa yake da irin waɗannan wato hali da zai iya tsayuwa akan irin wannan ba.
Da haka mu ji tsoron Allah, mu adalci wa kanmu, dukkan mu za mu iya faɗawa. Sannan kuma abu na gaba ma shi ne, shi fa wannan da kake zancen, wato Afakallahu da kake zancen ya faɗa a jarabawa, yanzu tsakaninka da Allah, Afakallahu yana da mata uku, yana da yara 13, wanda wannan matan da ci da shansa a kansu, wato yana kan shi, sai abin da ya buga-buga ya kai musu ke abinci. Wanda a wani kaulin ana cewa yana suna cefa ne kusa a kullum na naira 7,000 a gidansa. Mun ji shi ya faɗa a jaraba, to kai da kake waje me kai wa annan matan? ‘Ya'yansa wani irin tallafi ka kawo musu? Wani tallafi ka musu? Mun ji shi ya faɗi a jaraba, kai baka faɗi ba, kana waje kana da ƙarfin imani. Akan da'awa an kama shi an kulle shi. To kai da kake da ƙarfin imani, matan shi uku, ‘ya'yan shi gobara goma, me ka taɓa musu? Shin ka taɓa musu wani tallafi? Shin ka taɓa duba wani hali suke ciki? Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya kuma mu yi adalci wa kanmu. Ka taɓa bincika iyalansu wani hali suke ciki? ‘Ya'yansa guda 13. Kowa dai ya san inda muke rayuwa, inda rayuwa ta koma a Najeriya. Kowa ya san inda ake rayuwar kunci da abin nan. Misali a ce ko matan kaɗai ne a wannan lokacin, mun san halin da ake ciki. Balantana a ce mata uku, yaya 13. Shin akwai wani kai ne cewa ya faɗi a jarabawa ko bayi da tauhidi ko kaza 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 kaza? Shin akwai wani ƙoƙari da ka taɓa yi akan iyalansa? Shin ka taɓa zuwa ka duba iyalansa a irin wani irin hali yake ciki? Mu wa kanmu adalci, mu kai kuma wa kanmu gaskiya. Bi gaddin nazar akan maganganu da ya faɗa, ingancinsu ko rashin ingancinsu, kuskuren ciki ko rashin kuskuren ciki, mu duba me yasa ya faɗa. Mu duba me yasa ya faɗi waɗannan maganganu. Ba muna kare shi ko muna ce abin da ya faɗa duk abin da ya faɗa kuskure ba ne, ai daidai ne, ba haka ba ne. Ba kare shi muke ba, magana ce ta adalci wanda dukkan mu kowa zai iya faɗawa cikin irin waɗannan. Kuma wallahi tallahi su masu irin waɗannan maganganun cewa ya faɗi ko bai da aƙida, ta yi misali wani ma an kama shi yayi abin da ya fi na wannan. Ta yi misali ya faɗi maganganun da sun fi na wannan. Ta yi misali ya nuna sari wanda ya fi na waɗannan. Abin da ya cancanta shine mu masa addu'a, Allah ya fitar da shi, Allah kuma ya kare shi, Allah kuma ya abin nan ɗinsa. Amma ka kawai mu zo mu ɗauki magana mu yi ta fassarawa, ai bayi da tauhidi, ai ya faɗi a jarabawa, ai wallahi kuskure ba daidai ba ne, kuskure. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Yawa ni ban ce aka Allah ko bayi kuskure ko bayi kurakure ba ne, ba haka ba ne. Ko ba wani na zauna wai in kare shi ko ni kaza kaza, a na zauna wato a matsayina na aboki dan uwansa, aboki na karantarwa. Na zauna ne a matsayin haka, ba wani abu da ya shige wannan. Na zauna ne a matsayin dan uwa, aboki na karantarwa. Abin da na zauna abin da shi da yake na nan gurin. Haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Komi ka sashi a gurbinsa. Me zalunci shine wadu shay fi ghairi muhalli, ka sanya abu ba gurin zaman sa. Muna gani fa Ammar ibn Yasir yana zuwa gurin Annabi, Annabi fa tamboyi ya masa, ya kake jin zuciyanka? Ya kake jin zuciyanka? Yace ina jin shi yana kintsa da imani. Annabin Allah ya ce to ba komai akan ka. Aya kuma ta sauka ta ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai wanda aka tilasta masa, aka tilasta masa, amma zuciyarsa tana kunshe da imani. Annabin Allah ya ce wannan kan babu komai akan shi, babu komai akan shi. Haka mu ji tsoron Allah, yawa mu ji tsoron Allah. Idan ba komai kaza kaza shi ya shiga wannan halin, to kai wani irin sa'ayi kai cikin iyalansa? Ka taba zuwa ka duba iyalansa, ka taba kai musu abin nan? Wanda annabi Allah karare ya kira iyalai musamman ya ce mujabbana, mujabbina, mubakhala. Yace suna sanya mutum jarumi ya zamanto mai tsoro, sukan sanya mutum mai kyauta ya zamanto mai rowa. Akan ƴaƴan mutum, akan ƴaƴansa yakan iya yin komi. Yakan sa duk jarumsansa ya zama matsoraci, yakan sa duk kyautansa ya zamanto mai rawa. Hadisi ne annabi Allah ya faɗa haka. To shin baka duba shin wannan bawan Allah yana da ƴaƴa, yana da iyalai, yana da mata, yana da ƴan uwa wanda suke ƙarƙashin shi ma? Baka duba wannan ba? To mu ji tsoron Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo masa mafita. Bi ghaddin nazar akan maganganun da ya faɗa, mu ba mu san wani irin yanayi ya faɗi wannan maganganun ba, ba mu san me yasa ya faɗa ba, ba mu san me aka masa ba, ba mu san me aka ce masa ba. Ya faɗi maganganu wanda suna a cikinsa akwai kurakurai, amma mu abin da muke faɗa shine Allah ya kawo masa mafita, Allah kuma ya kare mana aqidan mu. Babban malamin mu shi ma Dr. Idris da aka shirya masa waɗannan sharurruka tsakanin ɗan bidiya da gwamnati da su wane ne, muna roƙo Allah ya kawo masa mafita. Babu da wani abu da ya shige yanzu kamar wato addu'a da komawa zuwa wurin Allah. Ba wai mu dawo tsakanin mu mu ta sukan juna, ba wai mu dawo tsakanin mu mu ta wato cin dunduniyan juna ba. Babu abin da mai shige addu'a.
Duk lokacin da kake cikin damuwa kuma ka gagara gane ta ina zaka fita a wannan damuwa, to wannan yafi damuwan girma. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kaga mutum ya fito bai ma san ina aka sa gaba ba, ya san ina aka sa gaba ba, amma yana ɓamɓaro maganganu, ya faɗi a jaraba ya abin nan. To kai ka ci jarabawa? Iyalansa ka taɓa zuwa ka duba su? No, kayan abinci sau nawa kai gidansa? Naira nawa ka kai gidansa? Mun ji shi ya faɗi a jarabawa, kai baka faɗi a jarabawa ba. Mun ji shi ya faɗi a jarabawa, kai baka faɗi, kai kana nan cikakken imani. Ina akan dawa aka kama shi, to kai wani irin taimako ka kai masa? Iyalansa wani irin taimako ka kai musu? Mu ji tsoron Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya. Da haka mu musu addu'a Allah ya fitar da su. Malamin mu da aka kafa masa kafan zuka, Allah ya bashi mafita shi ma. Mu ƙarfin mu aqidar mu na Ahlus sunna wal jama'a, ba ma faɗa da gwamnati, ba ma fito na fito da gwamnati, amma kuma muna da yaƙinin duk wanda ya zalunce mu, mun roki Allah zai amsa mana. Duk wanda ya zalunce mu muna da yaƙini idan mun kai shi gurin Allah, Allah zai amsa mana. Idan mun kwankwasa kofan ba mun kwankwasa kofan Allah, mun san Allah zai buɗe mana. Da haka mu ba mu fito na fito da gwamnati, ba ma faɗa da gwamnati, ba mu ma da abin da za mu faɗa da ita. Amma mun san Allah ya fi ta ƙarfi. Mun san Allah shi kowa da kowa a ƙarƙashin shi, ba kowa ba kowa ba ne. Yawa, ba kowa ba ne. Mulki shi yake barawa kuma shi yake karɓan mulki. Wannan shine matsayar mu. Duk wanda ya zalunce mu za mu ta addu'a. Shi yasa tun lokacin da abubuwan suka faru ban ga ranar da za ta fito ban yi addu'a ba. Yawa, ni na san Allah bai bacci kuma ina da yaƙini wallahi Allah ya ansa addu'a. Amma lokaci muke jira. Muna da yaƙini wallahi Allah ya ansa addu'a. Duk wanda suka zalunci malamin mu da duk wanda suka zalunce mu, na rantse da Allah muna da yaƙini addu'an mu ta karɓu. Muna da yaƙini addu'an mu ta karɓu, kawai lokaci muke jira. Lokaci muke jira. Yawwa, kuma abin da ya shafi aqida ba a cin nasara akan ta. Innal aqidata quwwatul la tuhzam. Aqida wani ƙarfi ne wanda ba a cin nasara akan shi. Yawwa, gaskiya sai dai a ce ta sha wuya, ba dai a gabayanta ba. Akan yi lokacin da gaskiya takan sha wuya, amma dai ba dai a gabayanta ba. Idan ka duba tarihin annabawa duka sun fada cikin irin wannan wato jarabawa. Ɗauki annabi Nuhu, haka aka ringa dukan shi ana jifan shi. In an haifi yaro ma tun yaro ana haifan shi tun yana ƙarami ake nuna masa ƙiyayyen annabi Nuhu. Amma annabi Nuhu ya ce wala yalidu illa fajiran kafara. Ba wani wanda za a haifa face fajiri mai yawan kafirci, itibaran bima sayakunu. Sai da yaro ana haifan shi tun yana ɗan ƙarami ake nuna masa ƙiyayyen annabi Nuhu. Annabi Nuhu ƙarshe addu'a aka abin nan ɗinsa. Annabi Ibrahim mahaifinsa ya ce la illam tantahi la arjumannaka wa ajurni maliya. Mahaifinsa ne ya kore shi a gida. Jama'a suka jefa shi a wuta. Duk wanda ya faru da annabawa Allah. Annabi Musa haka aka zauna ana mita akan cewa a kashe shi. Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj innaka inni laka minan nas. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Haka ya fita Annabi Musa a cikin garin Madina ana neman shi, wanted za a kashe shi. Karshe Allah ya bashi nasara. Dukkan annabawa idan ka bi tarihin su, annabi Isa haka aka ringa masa. Karshe ma Yahudawa suka yi ƙoƙarin kashe shi. Allah ya daga shi zuwa sama, ba qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Allah ya daga shi zuwa sama. To haka duk annabawa ya same su. Annabi Muhammadu ba irin cutar wanda ba masa ba. An yi lokacin da aka ɗauki tumbin raƙumi aka ɗora shi a gadon a wuyan annabin Allah yana sallah. Kamar yadda zuwa hadisin Bukhari da Muslim. Abu Jahl yake cewa ayyukum ya'ti bi salat jazuri bani fulani fa yad'uhu zahara Muhammadin idza salla. Wa zai je ya ɗauko tumbin raƙumin wato kabilan bani wani idan Muhammad ya zo sallah ya ɗora masa a baya. Wanda ya fi kowa iskanci a cikin su shine Uqbatu bin Abi Mu'ayth, ya ce gani ya je ya ɗauko, suka sanya a bayan annabin Allah. Sabiya da nauyin abin dan nauyin annabin Allah, annabin Allah ya gagara dagowa. Har sai da aka je aka kira Nana wato Fatima, wanda Ibn Mas'ud yana gurin fa, amma sai da lokacin shi din ma wato yana cikin wanda ake duka ake azabtarwa, yana cewa law kana li mana'a, da ma zan iya hanawa. Law kana li mana'a, da ma zan iya hanawa, yana gefe. Har sai da aka kira Fatima ta zo ta tunkuɗa abin a bayan annabi ta duya tana zagin su. Yana cikin Bukhari da Muslim. Haka abin da ya faru da shi a kabilan Bani Abd bin Yalil ibn Abd Kulal. Nana Aisha take cewa ya Rasulullah, shin rana mai bala'i ta taba zuwa gare ka sama da ranar yaƙin Uhud? Zuwa da ranar yaƙin Uhud an karya wa annabi haƙuri, ka duba dai haƙuri, an karya masa, an fasa masa kai, an tona rami ya fada. Wanda Allah ce abin da na haɗu da shi a kabilan Ibn Abd Yalil ibn Abd Kulal ya fi bala'in na ranar yaƙin Uhud. Tunda a wannan ranar sai da aka fasa annabin Allah kai, jini ya gangaro tun daga kansa zuwa tafin kafansa.
Annabi Allah ce sabiya da jininsa da ya zuba bai san a ina yake ba sai da ya iso cikin wani kwarin garin Makka. Allah ya turo mala'ika ya ce masa idan ka so wa'annan duwatsun a ɗauke su a sa akan wa'annan mutanen a gama da su. In kuma ka so wato Allah ya tayar da wasu daga cikin iyalansu ko da su ba su imani ba su imani da kai. Manzo Allah ya ce to ina fatan wasu daga cikin iyalansu su yi imani da ni, a ƙyale su. Manzo Allah yake cewa hadisin Ibn Mas'ud a cikin Bukhari, ka anni anzur ila nabiyyin min al-anbiya darabahu qaumu. Kai ka ce ina hango na annabi cikin annabawan Allah wanda mutanensa suka dake shi suka zubar masa da jini yana Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Dan haka annabawa duka irin waɗannan abubuwan jarrabawan sun shiga, amma ba shi yasa aka ci nasara akan su ba. Akwai annabin wato da an kashe shi, akwai annabawan da an kashe shi. Banu Isra'ila annabawa guda nawa suka kashe a rana? Guda nawa suka kashe a rana? Sun kashe mutane da yawa banu Isra'ila annabawa. Sai a ce annabawan sun ba su ci nasara ba a cikin da'awansu. Dan haka a yau aka ta kashe mu, wallahi mun ci nasara, kuma saƙon mu ya isa, alhamdulillah. Dan haka yan uwa mu ji tsoron Allah, harcen mu ya zamanto yana da tsarki, ko da yaushe mu zamanto muna fatan alkhairi wa yan uwanmu, ko da yaushe ya zamanto wato muna duba hasanat na yan uwanmu. Ba wani wanda bai da kurakurai nashi. Idan mutum ya faɗi magana, duba lokacin yaushe ya faɗa, a wani hali ya faɗa, a wane ne ya faɗa. Duk shari'a takan duba ire-iren waɗannan abubuwa, duba halin da ya faɗa da yanayi da san da ya faɗa. Da haka mu zamanto masu tsarkakakken baki, mu zamanto masu zaton alkhairi wa ƴan uwanmu. Mutum ya yi kuskure, yi ƙoƙari ka bincika. In ma dole sai ka yi magana, bincika me yasa wani ya faɗi kaza, wani dalili ya faɗa, wani matsayi ne yasa ya faɗa, me aka masa, wata irin barazana aka masa, wani irin abu ne yasa ya faɗi wannan magana. In dole sai ka yi magana. Wanda kamar yadda na faɗa, wasu abubuwan ma da dama irin wannan ba sa buƙatan ka zo ka tafashin baki, ba sa buƙata. Da wasu yin wasu abubuwan ne jama'a da yawa ma ba su ma san da shi ba, ƙara fito mu muke ƙara fito da su, mu muke ƙara fito da shi. Da yawa wani sa'in wani ne mun magana ce ta barna wani ya faɗa, jama'a ba sani ba, dan Allah mu batta a ƙasa. Duk wani abin da kaga mun fito da yawa muna fashin baki akai, zaka samu wato abu ne wanda an yaɗa shi cikin al'umma kuma yayi tasiri. To irin wannan dole a fito a yi bayani. Ko ƴan bid'a da muke musu raddi, wallahi duk ɗan bid'a da ga mun zo mun kafa mun masa raddi, to yayi wata barnan da ta yaɗu cikin al'umma ne. Amma akwai barnan da ɗan bid'a idan ya faɗa muka ga bata wani tasiri ba sai ni shiru ma. Wannan shine dabara, shine abin nan ɗin na yaki. Amma a ce komi sai mun yi magana, komi sai mun yi fashin baki, sannan kuma da zace-zace ba mu da yaƙini a kai. Mu ji tsoron Allah. Kuma ka kaddara, ai annabi Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai imanin shi ba zai ci gaba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so. Idan kana kaza cikakken adali ne, idan abu ya samu wannan wanka, to sa'a kanka ka gani, sawa kanka, ka ɗora wa kanka ka gani. Ya ce misali a kaddara a ce ni ne aka rufe ɗin nan, na yi kwana 40 da wani abu, ina da mata uku, ‘ya'ya guda 13, sannan ni nake fita duk wani buga-buga, ni nake fita da shiga in je nemo musu abinci. Ka kaddara wa kanka ya za ka yi, ka kaddara wa kanka ya za ka yi, ya za ka ci, ka kaddara wa kanka. Za ka mu masa addu'a kawai, Allah ya fitar da shi, Allah ya sanya masa mafita. Haka nan babban malamin Idris, Allah ya sanya masa mafita, Allah ya fitar da shi. Masu shirya makirci da shari mana roƙo Allah ya miyar musu kansu, Allah ya miyar musu kansu. Ya Allah, ba mu neman kowa da sharri, ba mu nufin kowa da sharri. In uridu illa al-islaha mastata'at. Ba abin da muke nufi face gyara, kowa ya bi sunna, a ajiye gargajiya, a ajiye bid'a, a ajiye kungiyanci. Babban mu abin da muke kira ko da shi shine a bi sunna, a bi sunna, a bi sunna. Kowa abin da muke nufi shi da shi kenan. Ya Allah, duk mai nufin mu da sharri, ya Allah ka miyar masa. Ya Allah, duk mai nufin mu da makirci, ya Allah ka miyar masa makirci. Ya Allah, ka san zuciyar mu, ka san tunanin mu, ba mu nufin kowa da sharri. Ya Allah, duk wanda ya nufe mu, ya Allah miyar masa. Ya Allah, duk wanda ya tona mana rami, ya Allah tona masa rami. Ya Allah afkar da shi ciki. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka bawa Afakallahu mafita. Ya Allah ka sanya masa mafita. Allah ka sanya masa mafita. Sauran yan uwa Allah ka kare shi, Allah ka kare su. Sauran yan uwa waɗanda suke da'awa, Dr. Jamil, su Malam Ali, sai malamin mu Mujaddadi da sauransu, da sauran yan uwa waɗanda suke da'awan sunna a Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya, Allah ya ba su kariya. Allah ya raba mu da sharrin yan bid'a, Allah ya raba mu da sharrin mugaye, Allah ya raba mu da sharrin azzalumai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wallahu a'lam.